Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa. Kashi na 70 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun daɗe sosai a gidan bikin, mun yi wa Aisha kara sosai. Daga ƙarshe ne da na ga mun daɗe na cewa Anty Suwaiba mu tashi mu tafi. Ta ce ita ma yanzu take shirin magana. Mun isa gida, sai da na gaida baba na tambayi makullin mu, ta miƙo min tana faɗin mijinki ya zo yana faɗa wai me kuka tsaya yi tun safe a gidan mutane. Na ce mata dama na san zai yi faɗan mun daɗe. Nan na fita zuwa ɓangaren mu na bar su nan. Muna shiga na cire kayana na shiga wanka. Na zo shi ma yaron na yi mishi. Zaune nake kafin magarba. Na sa wata doguwar riga ta shan iska. Khadija tana kwance da Abba saman kirjinta tana ɗan buga bayan shi. Lokacin ne ya shigo, kallon da ya min na hango fitina ƙwayar idon shi. Gaishe shi muka yi ya amsa. Khadija ya cewa sai kuma kuka daɗe ko sai yanzu kuka ga damar dawowa. Zan yi magana ya tare ni da faɗa, sai da ya bai sassa ya gaji ya fita. Bayan ya fita ne Khadija take tambayar dama haka yake da faɗa. Na ce kaɗan ma kika gani, dan ya ganki ne bai yi faɗa sosai ba. Kuma baya son a bashi haƙuri, shi yasa kika ga na ƙyale shi. Mun idar da sallah muna zaune muna hirar bikin, Maryam ta shigo mana da ledojin bikin. Mun riga mun koshi, saboda haka na ce ta koma da shi. Na tambayi Khadija ko za ta ci, ita ma ta ce a ƙoshe take. Muna a zaune a nan muna hira, jikin Abba ne babu daɗi. Sai kuka yake ta yi, Khadija tana rarrashin shi. Haka muka bashi magani a daren. Ai kuwa na sha fada wajen uncle don cewa na je na kwaso mai ciwo a gidan biki. Sai na ga faɗan ya ishe ne na ce ka san fa ba ni kaɗai na je ba, zan tona bar su ne. Yaron ya ɗauka ya fita, sun ɗauki lokaci sai gashi ya dawo da leda da magani. Ya ce idan ya farka a bashi. Tunda na je gaida baba da safe ban koma ɓangaren ba, ina cikin barci na ji muryarta ta zo duba a cikin Abba. Ta ce ai ta ga baban shi yana ta faɗa wai an kwaso mai zazzaɓi a gidan biki. Murmushi ne na ce haka ya ce, ya san fa yaron dama yana yawan yin zazzaɓi. Murmushi ce ta ce ƙyale shi kin ji, haka dai ya faɗa. Sai ka ce bai taɓa ganin yaron yana ciwo ba. Duk da bakunta muka zo, amma bai hana uncle share ni ba a gaban kowa akan bikin gidan yar uwar shi da muka tafi. Har Khadija ta fahimci ba ma cikin daɗin rai. Sai dai ya zo ya duba ɗan shi, ya ɗan yi wa Khadija magana ya fice ɗakin ba tare da ya kalli inda nake ba. A rana ta uku ya shigo duba Abba da ke kwance saman gado yana ta wasa irin na yara. Ni kuma ina wa Khadija kitso. Ya shigo suka gaisa da Khadija. Ya tambaye ta kun tashi lafiya, ta ce lafiya kalau yaya. Ya ɗan yi wa yaron shi wasa ya juya ya fita. Ajiyar zuciya na sauke har Khadija tana jiyo ni. Muryarta ce ta katse ni daga tunanin, ta ce wai anti mijinki fushi yake da ke haka ne? Tun wannan maganar fitan yake fushi da ke haka? Ko abinci fa aka ajiye mai baya ci, haka yake fita ya bar shi a nan. Na ce mata a gun Hajiya yake cin abinci. Ashe haka yake da fushi anti? Na sauke ajiyar zuciya na ce matsalar shi kenan wallahi Khadija, ni abin na damuna. Ko an ba shi haƙuri kamar zuga shi ake yi. Tab, ai irin su ko ya zama ne da su. Me ya fushi, me na fushi a cikin wannan magana da zai riƙe mu haka? Bikin yar uwarshi ne fa muka je. Na ce wallahi haka yake Khadija, sai ki ga magana bata kai abin fushi ba. Amma sai ya saka ran shi har a gaji da fushin. To ke ma fa sai ki koya ba, idan ya hau ki fi hawa sai ai ta yi. Ban taɓa gwada hakan ba, ina da iya ƙoƙari na daga na sako da shi daga fushinsa. Ai ko kina da aiki wallahi. Bari ki ji, abinci ma yanzu idan an kawo mayarwa zan ce a yi. Mun ƙoshi kuma ba za mu sake fita ko falon Hajiya ba. Idan yayi magana, idan ba za ki iya bashi amsa ba, ni zan bashi amsa. Ya zai kawo mu garin mutane kuma ya san dan shi muka zo, amma zai kama wulaƙanta ki haka a gaban kowa. Ita ma mahaifiyar tashi ba za ta yi mai magana ba. Wannan abu ya kici ya ki cinyewa kamar cin kwan makauniya. Bar shi haka muka saba, da kanshi zai sauko. Ta ce wallahi sai mun gwada, maza fa sai da harbi.
Yanzu idan yana takama da shi ne, ai ke ma kina takama da kimar ki ta mata. Don haka ki kwatar wa kanki yanci. Idan ya hau ki fi shi hawa a gaba zai wahala. Ko ɗakin shi kada ki kara zuwa, da kanshi zai nemo ki. Ni wai auren Ahmad ne mai da ki haka ko me? Ko dama haka kike ban sani ba. Baki da wayo, ba za ki gane ba. Ni fa yanzu ko a gidanmu na koyi abubuwan zaman aure da dama wallahi. Zan iya zama cikin mata uku in tashi tsaf da su. Dariya ta bani har na kai mata rankwashi haka tare da faɗin, raba kanki da mata uku, an gaya miki mata uku wasa ne? Kin kusan kishi Khadija? Ta ce tsaf ko wallahi. Namiji idan baka wana shi sai ka koma shashasha. Kalle shi dan Allah yanda yake miki. Wallahi ni zan iya ja da kowa. Kalle yanda yake muzanta ki. Kalle jiya fa a gaban sa Anty Suwaiba ya dizga ki. Na ce ai shi bahagon mutum ne, ga daɗin zama ga wuyar zama. Daɗin shi kawai idan yana cikin daɗin rai da kai, idan kuma ya hau abun babu daɗi. Domin kuwa duk sai ka tsani kanka. To ai ke ma kuwa kina da taki ranar, dan kuwa ba wai kuɗi ne zai ba mutum dukkan abin da yake so ba. Ni ba don kuɗin shi na aure shi ba, don rufin asirin kaina da samun inda zan fake ne. Sai kuma aka ce ba za ka san darajar matarka ba? Yi. Kalli fa yanda aka yi wa Ummi a cikin gidan nan. To ke ma haka kenan kike so ki koma ko? Murmushi ne na ce, Khadija, ki share wannan magana kawai. Ta ce ba na son abin haushi ne wallahi. Dan ma kin rufa mishi asiri, ya tsufa ko kwai bai ajiye ba. Ya sami yarinya. Ke da lafiyar ki kalau kike, ai da sai kin zaɓi miji kin darje. Jiyan da kika koma kamar wata matar gwamna, kin yi shar da ke kin yi jajir. Ba ki da makusa in dai ba ta fannin ilimi ba. Cewa ne ai ko ta fannin ilimi, tunda dai ina da na lahira to alhamdulillahi. Ni fa abin da yasa kika ga ban wani damu da karatun ba Khadija. Na ga dai har guda nawa duniyar take a yanzu. Ban rasa komai ba, na san kuma idan karatun zan yi to zai tada mun faɗa da shi saboda yanda yake da kishi. Na haka ne kawai na runguma aure na na zauna ɗaki na tunda ban rasa ci da sha ba da sutura. Ai shine na gani tunda a lokacin kowa gani yake mutuwa zaki, amma yanzu gashi har ana mantawa ma da akwai wata matsala a tare da ku. Shi wannan ma bai ishe shi ba har sai yayi wani fushi kana cikin irin wannan halin. Ai duka mata ya ka gode wa Ubangiji. A hankali na biyu magana Khadija tana shiga ta. Tunda da safe da muka je gaida baba ba mu ƙara fita ba, akwai lemo da kayan ti a wurinmu da dambun nama shi muke ci. Da aka kawo abincin na ce a mayar da shi. Na dare ma haka muka ce a mayar, mun ƙoshi. Ina gama sallar isha'i muka rufe ɗakin mu. Ɗakin Khadija na je na kwanta. Ya dawo ne mahaifiyar shi take faɗa mishi, yau matarka lafiya take daga ita har ƙanwarta. Suna zuwa wurin na amma yau ba su zo hira ba. Tun safe da suka leko. Abinci ma an kai musu suka ci a da shi sun koshi, ban san me suka ci ba. Ka bincika min dan Allah. Ko da ya shigo ɓangaren mu har mun yi nisa da bacci a lokacin. A zaton shi ina ɗakin shi kwance don wutar ko ina a kunne take. Ya kashe wutar ya shige yana waigan ƙofar ɗakin mu don ya san yanzu Khadija ta yi bacci domin bai ga yaron shi ba. Yana shiga ya ga ɗakin da duhu. Ya ziyarce shi. Ya nemi makunni ya kunna hasken ya gauraye ko ina ya kai duban shi saman gadon. A cike ya shigo ya sauke mun faɗar rashin kashe wutar falo da ban yi ba. Na kwanta. Sai kuma ya ga babu ni. Har ya ƙara shirin shi yana kallon ƙofar ɗaki har ya gama ya kwanta, ban shigo ɗakin ba. Har ya kwanta yana faman juyi saman gadon dan bai saba kwana shi kaɗai ba, ba tare da ni ba. Yau kuma ya rasa dalilin ƙaurace mai da ne ga baki ɗaya. Ga Hajiya ta ce tun safe mu ci abincin gidan ba. Ni kan ina ɗaki na mun baje a gado sai sharar baccin muke yi. Duk da hankali na kafin yi bacci yana gun shi. Da safe ma da muka tashi ban shiga wurin shi ba har ya shirya zai fita, ko me ya gani sai ga shi a ɗakin namu. Kwance nake kishingiɗe sai Abba da ke wasa a kusa da ni yana gwalangwalantinsa irin na yara. Khadija na gefe saman gado tana kallo a waya. Yin salama shi yasa ta ɗan ɗago ta kalle shi tare da faɗin, yaya ina kwana? Ta mayar da kanta ga kallon da take yi. Kafin ma ya amsa ni ma ina da kwancen na gaishe shi. Kamar ba zai amsa min ba sai na ji ya amsa a wani irin yanayi. Ban kawar da ido na gare shi bai dan yi wa Abba wasa ya juya kamar zai wuce, sai kuma ya juyo ya ce da ni, jimana. Ya fara tafiya zuwa falo, a nan na same shi tsaye kamar mai nazari. Ganin fuskar shi a ɗaure Ni ma na ɗaure tawa. Ba kawo abin karyawa ba ne daga wurin Hajiya? Na ce an kawo. Ina yake? An koma da shi don babu mai ci idan an ajiye shi a nan ɗin. Kamar yaya babu mai ci? A ƙoshe muke. Wani kallo ya watso min, na ji tsoron kallon amma da nake domin na bar tsoron a raina. Kina nufin ba za ku iya cin abincin gidan nan ba ne ko me? Akan me ba za mu iya cin abincin gidan nan ba? A gidanmu akwai irin shi ne? Kawai dai ba ma son cin komai ne. Domin kuwa mu baki ne a nan, bakin Hajiya ne, idan muna so can za mu je mu ci. Hannu ya ɗaga min alamar dakatar da ni yana faɗin, ya isa haka, ban tambaye ki dogon sharri ba. Na fahimce ki yanzu. Akan me fa? Na tambaya cikin dakewa kamar zai yi magana, sai kuma ya sa kai ya fita daga ɗakin. Na juya na koma ɗaki ni ma. Ya isa wurin Hajiya yana cika yana batsewa kamar zai fashe. Ta ce da shi, ina son ka sa haƙuri domin kai ka ɗauko yarinyar mutane tun daga wata uwa duniya. Kar ka zo ka cuce ta akan abu kaɗan. Hajiya, ƙyale wannan yarinyar, renin wayo take son kawo min. Idan ma ta kama reni, ai kai mijinta ne, sai ka san yadda za ka yi ko ka tsaya ku fahimci juna da ita. Yanzu haka ba wata matsala ba ce. Amma kai ka ɗauke ta babba, kada fa ka koya wannan yarinya halin da ba nata ba. Dan ba zai maka daɗi ba gaba. Gashi kun fara tara zuri'a, kowa yana murna haka, ban ga wata matsala da take da ita ba. Bai iya magana ba sai fa mun tura abincin da yake yi a bakin shi. Murya ta ɗaga ta kira wata ta ce, je ki ɓangaren so ki kira mun matar shi yanzu. Yarinyar ta fita zuwa ɓangaren mu, ita kuma ta ci gaba da mishi nasiha. Tare muka shigo falon tare da ya aiken Hajiya, ina sanye da hijabin sallah a jikina. Na shigo da sallama, sai da na ƙara gaida ta na samu wuri na zauna a ƙasan kujerar. Ɗan shiru ne ya biyo baya, sai faman shan farfesun shi yake yi. Bai dago da idon shi ba balle ma ya kalle ni. Safiya ta kira sunana, da sauri na ɗauko kaina da yake ƙasa tare da faɗin, na'am Hajiya. Ta ce, me ke faruwa ne tsakaninku da mijinki? Kun zo min lafiya, yanzu kuma na fahimci akwai abin da ke wakana a tsakaninku dukkaninku ko biyun, domin ba haka kuka zo garin nan ba. Shiru ne ban ɗago kaina ba sai da ta ƙara maimaita magana. Ta ce, kada ki ɓoye min idan wani abin ke faruwa, ni uwa ce dukkaninku, ki faɗa mini. Kai na ƙara sunkuya a ƙasa ne shiru. Ta murmushi ta ce, bai faɗa min kin yi mai wani abun ba, sai dai na fahimci kwana biyun nan akwai matsalar da take damun ku, duba da yadda ma ba kwa cin abinci. Cewa ta yi, da komai mana Safiya, ya za a yi ku riƙa da abinci, me kuke ci ke da yar uwar taki da tarkoki? Hajiya, ni ma ban san mene wata ranar da muka je gun bikin nan gidan su Aisha yake wannan fushin da ni, kuma ya daina zama ya ci abinci a can. Ko na yi mai magana baya amsa min, sai dai ya ta fushi. Wanda ni ban san dalilin yin hakan da yake min ba. Na ba shi haƙuri da faɗa mai tare da yan uwansa muka tafi, ba zan da na bar su can ba tunda tare muka tafi. Ta ce ƙwarai kuwa. Nan ya faɗa ya ce, ƙarya kike yi, kin san bana son yawo amma kika tafi kika zauna sai da kika kwaso ma yaron nan zazzaɓi da wahala. So kike? Ya isa haka babana, na ce maka ya isa. Kaji? Wai kai dama wannan fushin naka baka daina shi ba? Ka rage wannan zuciyar taka. Ni da na ji ku shiru na ta ka daina wannan halin naka, ashe yana nan. Bikin yar uwarka fa ta je tare da ƴan uwanka, kuma ashe kai wannan ma abin farin ciki ba ne gare ka, yau ga iyalanka cikin ƴan uwanka ana yi da su. Ciwo koma da yaro yayi, ciwo da yaro ya ai canjin ruwa ne. Dama yara hakan tana faruwa da su idan an je wuri da su ban saba ba. Yanayin su ya canja. Kai wa yarinyar nan adalci mana, haba, yanzu cikin wannan maganar meye na zafi haka? Eh, amma ka ɗau zafi haka kana share ta. Wallahi ka baka kyauta mun ba. Shi fa mutum mai haƙuri ba a son a kure shi. Idan ya kai an kure shi abun baya yin kyau. Yanzu gashi kaka ya sai da ta yi fushi. Ta gaji ne da baka haƙuri yasa ta ƙyale ka, tunda kai ba a iyawa da kai, lamarinka sai wanda ya san ka sosai zai yi haƙuri da kai. Na ji labarin zaman ku sarai a kunnen yarinyar nan, domin kuwa tsoronka take ji, kada ka kai ta makura ta koma kamar sauran matanku na bariki. Ke kuma ba a gajiya da haƙuri, tunda dai miji ne dole ne zamantakewa sai da haƙuri. Shi sai an yi haƙuri ake cin ribar zaman aure. Dan Allah a kashe wannan magana. Tashi ki koma ɗakin ki, wannan magana kuma ta mutu a nan. Kada in ƙara jin irinta dan Allah. Na dago tare da faɗin nagode.
Na miƙe na fita, ta ce ku samu kuɗi ba abinci ku cike da uwarki, kada ku zauna da yunwa haka. Ba a bakunta da yunwa, kin ji? Sannan ba a fushi da abinci. Ina sa takalmi a ƙofa na ji tana yi mishi fada sosai irin na ɗa da mahaifi. Ni dai na wuce ɓangare na don ko ba a faɗa min ba, na san kuwa ya ƙara hawa sama. Wannan da ɓangaren mu, Khadija tana nan tana kallon ta a waya. Ina shigowa ta ɗauko tana kallona ta ce, "Anti, ya aka yi?" Na ce kila ƙara ta kai gun baba, ban sani ba. Ta dai mana magana ne akan abin da ke faruwa. Ta ce ai yanzu kin ga ya kyara. Na ce kila ba. Ta ce tab, kina ma da haƙuri. Na ce Khadija, idan ban yi haƙuri ba me kike so na yi a nan? Ai hakurin ya zama min dole tunda halinsa yake haka. A hakan ma fa ya rage. Falo muka dawo muna kallo har Anti Suwaiba ta zo a gurguje ta leko mu tana faɗin sauri take yi. Ta kawo wa Hajiya sako ne. Na dai raka ta a ɓangaren baba ɗin. Na dawo ban daɗe zama ba sai gashi ya gida ya dawo gidan. Sannu da zuwa muka yi mai cikin rashin sakewa. Kallon Khadija ya ce, "Khadija, har da ke ake fushin da ni ko?" Ta ce a'a yaya, wane ni da shiga tsakanin mata da miji, ai kun fi kusa, ni babu ruwana da maganar ku. Yana zama ya ce ni ban yarda da ke ba. Idan ita bata ci abinci ba, ke me ya hana ki cin abincin? Ta ce ka san ni ba damuwa ne da cin abincin ba can dama. Ya ce ban sani ba don ban je gidanki ba. Ko da yake na ga alamar kamar ɗan Bauchi zaki aura, za mu sake samun karuwa domin an ce kina da saurayi. Ni dai miƙewa ne na je dani na haɗa mai abinci. Na ce mai uncle ga abinci can. Ya ce bari in shiga sai in fito in zo in ci. Ya juya ya shige, tana jin karar rufe ƙofar shi ta juyo tana kallo na. Ta ce ai na faɗa miki irin su sai da saiti. Na ce na ga alama kuwa, muka yi dariya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hani nake.